Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshi na cikin shirin Jamilun Jiddan, inda babu shakka a yau dai za ku ji yadda wato Jamilu ya titsiye wato Ruth, inda yake ba ta umarnin cewa ta koma musuluncinta, ita kuma Ruth ta yi cefa ita ba za ta iya zama a cikin musulunci ba, gaskiya gwanda ta koma kiristan ɗinta sakamakon ƙalubalen da ta fuskanta a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Jamilun Jidda. Inda idan masu sauraro ba ku manta ba, Ruth dai ta tsaya tana bawa abin nan ma tana bawa Jamilu labarin rayuwarta, irin ƙalubalen da ta fuskanta a wajen musulmai baki ɗaya, inda take ganin cewa ai halin musulmai duk abu guda ɗaya ne, inda Jamilu shi kuma ya mata alƙawarin cewa idan ta koma musulunci tabbas babu makawa zai aure ta kuma za su yi zaman lafiya da ita. Inda kuma a ƙalubalen da take ƙara fuskanta dai a yanzu shine, idan masu kallo ba su manta ba, an tsaya ne a inda Ruth take bawa Jamilu ainihin labarin rayuwarta da kuma ƙalubalen da ta fuskanta a wajen musulmai, inda babu shakka Ruth dai ta ji ba daɗi sosai. Yana ɗaya daga cikin dalilan da Ruth ta yanke hukuncin cewa za ta koma kiristan ɗinta, inda Jamilu dai ya yi Allah wadai da wa'yannan musulmai da ta haɗu da su kuma suka musguna mata har suka cire mata sha'awar musulunci a cikin zuciyarta. To masu sauraro, kafin mu shiga sharshin mu kai tsaye, muna roƙonka idan ya kasance shi ne wannan zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama domin jin cikakkun sharshin da muka zo muku da shi a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai, inda za ku ji mu ɗauke da ƙalubalen da Ruth ta fuskanta a cikin wannan ƙayataccen shiri na Jamilun Jidda, da kuma inda Jidda take yi wa Ruth barazanar kan cewa idan ma ta musulunta domin ta auri mijinta ya kamata ta koma kafircinta. To yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara fusata mijin nata wato Jamilu, domin ya aure ta ɗin shi ya ga Jidda me za ta iya yi, ko kuma dai masu kallo kun san cewa dai Jidda dai tana da tsananin kishin da ba ta so wani ya raɓi mijinta, musamman ma da ta ga Ruth ta zo da kuma fara'a, inda Jamilu ya karɓe ta hannu biyu da kan cewa zai taimaka mata kuma zai ba ta kulawa sosai ba kamar yadda wa'yancan na baya suka yi mata ba. To a yanzu haka dai sai ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji irin rikita-rikitar da ake kayawa tsakanin mahaifin wato Jidda da kuma mahaifin Jamilu, duk dai a cikin wannan ƙayataccen shiri na mai dogon zango na cikin shirin Jamilun Jidda. To masu sauraro, da haka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Jamilun Jidda. Idan ya kasance shine zuwan ku wannan tasha tamu ta farko.